Ok, daga farko dai nan wani ƙauye na Mafara wanda aka ce makwanar Kalgo. Nan na an ka tsince ta, akwai wani manomi yana sassabe gonar shi, sai ya tsinkaye ta ta taso ba ɗan kwali ba takalmi, tana gudu. Sai ya ma da irin bandits nan na da sako mutanen da suka kamawa. To sai Allah ya sa sai da ya mata hannu sai ta tsaya. To akwai wani yayan shi wanda dan bijilantin ne, sai ya yi mashi waya.
Gane wata wace irin
Ta ya ce mana a kunna, ya ce musu su kunna mana wuta ga hannuwa.
Ban gane wata wace irin wata.
Wuta irin kamar roba irin wagga ta jarka. Suka yayyanka ta sai su sa mata leta, ka san in ta kama tana irin madaran nan, to ita ce suke ɗiga mana wurin tana zuba.
Sai ku tara hannuwan ku?
Eh, dole ne ai. Ko ka tara Hannu guda ne suke a hakan.
Hannu guda. Yanzu kai wannan abun Duro roba ce?
Wuta ce kawai. Eh, wutar roba ce suke ɗiga min. Nan na fara jin sauƙi ne.
To ya
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi namu mai albarka, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za mu kawo muku insha Allahu cikakken bayani akan halin da aka tsinci Hamdiyya Sidi Bashir. Bayan mun tattauna akan halin da aka tsinci Hamdiyya Sidi Bashir, abu na biyu shine za mu kawo muku wani abin al'ajabi, irin azabtarwan da 'yan bindiga suke yi ma wasu mutane idan sun kama su. Inda kamar yadda muka fara sa muku bidiyon wannan bawan Allah, za ku ga yadda yake yin bayani cewa 'yan bindiga ne suke amfani da roba suna kunna mata wuta, suna ɗiɗɗiga masa a hannunsa, wanda har ya kai ga hannayensa nan duka yatsun sun fiffita. Inda idan ka ji irin rashin imanin da suke yi duka, to abin ya kai a tausaya kuma a ci gaba da addu'an Allah ya kare mu daga sharrinsu da makircinsu. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan shine shigowanka na farko wannan shafi na mai albarka, to muna roƙon ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo domin saƙon ya kai duk inda ake so ya kai. Idan ko kun danna mana subscribe, to muna roƙon ku yi mana liking, sannan ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo. Kuma dukkanin wannan rahoto da muka kawo muku, mun samo su ne a ɗaya daga cikin manyan shafuka na Mai Biredi TV, wanda kowa ya riga ya sani mutum ne wanda yake jajirtacce wajen nemo cikakkun rahoto kafin ya kawo su, wanda shi da kanshi yakan taka ya je da kyamaransa ya ɗauki dukkanin wani rahoto abin da yake faruwa, sannan kuma ya watsa duniya ta gani. To wannan rahotanni duka mun kawo su ne daga shafin Mai Biredi TV. Baya ga nan kuma za mu yi ƙoƙari wajen mu ga mun ƙara kawo muku wasu bayanai daga wasu shafuka ɗin wanda suke su ma ingantattu. Duk wanda yake son ya ƙara tabbatarwa kuma ya gani da idonsa, zai iya ziyartar shafukan domin ya ji ya gani da idonsa. Kada a manta da a mana sharing wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa sauraro tare da ku domin ji da ganin abin da ya faru gabaki ɗaya.
Ƙauye na Mafara. Ok, daga farko dai nan wani ƙauye na Mafara wanda aka ce makwanar Kalgo. Nan na an ka tsince ta, akwai wani manomi yana sassabe gonar shi, sai ya tsinkaye ta ta taso ba ɗan kwali ba takalmi, tana gudu. Sai ya ma da irin bandits nan na da sako mutanen da suka kamawa. To sai Allah ya sa sai da ya mata hannu sai ta tsaya. To akwai wani yayan shi wanda dan bijilantin ne, sai ya yi mashi waya da yake kusa ga gari ne. Da ya mashi waya sai ya taso da mashin nasu na bijilantin, sai ya taho. Ya taho sai ya ɗauke ta saman mashin ya je can kwanar Kalgo da ita. Ya samu hijab da takalmi sai aka sanya mata. To sai ya bugo bijilantin na nan Bakura, sai suka ce ya zo da ita. Ya zo da ita na inda bijilantin ɗin sun ka gainayanta cikin matita haka, saboda lokacin da suka kama su suka kai cikin daji sai mata wata allura, to ba a san ko wace irin allura ta ba.
To sai sun ka ci to wani su azama su kai ta asibiti. To suka kai ta asibiti, gaskiya don matakin da aka ɗauka, an ɗauka an yi mata annurai da sauran ruwa da komi da komi. Aka kira hukumar 'yan sanda, suka zo suka amshi ainihin kes ɗin. Su kuma 'yan bijilantin sai suka ɗaya su. A taƙaice dai, ko da an kai mangariba dai, yarinyar ta riga ta ji sauƙi, hankalinta ya dawo nata, ana mata tambayoyi, tana faɗin duk abin da ya kamata da abin da an kai mata da kuma lokacin da aka kama ta, tana faɗin duk da irin abubuwan da za a gane haka. To yanzu dai abin da annan tana asibiti ko da aka yi mangariba, amma su jami'an asibitin tun da sun ga ana safa da marwa, ko wace hukuma zuwa ta kai, ko wace hukuma zuwa ta kai, sai suka ce mas jami'an sanda Allah su ɗauke ta su ta can division ɗinsu su ajiye, gobe da safe duk abin da ya kamata su yi da ita sai su yi da ita. To ni dai na baro asibitin, ban sani ba an ɗauke ta an tafi da ita asibitin, wai an kai ta division ɗin, ban sani ba. Tana na asibiti, wallahi ban sani ba, amma dai tana cikin ƙoshin lahiya gaskiya.
E, ko da an ka kawo ta a asibitin, kun ga alamar wani rauni a jikinta ko kuma alamar wani bugu da an ka mata?
Ba ta da bugun komi kuma ta da raunin komi. Hannun cikin rigarta, cikin dogon riga ta gare ta haka. Sai aka yanka hannunta na rigar dama, sai aka yi mata allura ga ainihin jijiyar kafa hannunta can cikin dajin. Ta ce to ita bata san ko wace irin allura ba da aka yi mata, ta ga juwa kan tana ciwo, sai hankalinta ya ɗauku. Su kuma har suka ɗauke ta daga baya, ko da ta falka sai ta ga bata gane su ba. Dan su abin suka dibi, kila allura da sun kai mata, kila ta mutu. To sai Allah ya sa bata mutu ba, sai ta baro dajin ta nufato gari, bata ma san gari ba ne, amma dai sai ta nufato, Allah ya kawo ta kusa ga garin.
A kai ina hasashen kana cikin waɗanda kun ka ganta da idon ku ko?
Eh, gaskiya ni ma na aza ta ga wani caya na kai ta bisa gado a asibiti.
To daga cikin abubuwan da ta faɗi muku wanda sun ka faru da ita, ta ɗan labarta muku kila wasu waɗanda sun ka ɗauke ta ko kuma ina sun haka ta ko kuma wata magana sun ka faɗi mata?
Gaskiya ga bayanin da ta yi mana cewa ta zo cewane ne, ta zo cewane da ita da ɗan kabu kabu. Ta yi cewanen, ta hau mashin, suna cikin tafiya a kan hanya sai ta ga 'yan sanda guda biyu haka a tsaye, sai suka yi mata hannu. Suka ɗan kabu kabun hannu sai ya tsaya. Yana tsayawa sai suka ce ta sauko, sai ta sauko. To dama akwai wani na san mentor na ko a suke tare da shi nan, sai suka ce da shi da ita duk a caje su, mara gaskiya ne. To sun rinka sacin ɗinta, sai suka ɗauki wani abu daga cikin, nasan ƙwaya ce, daga ce, mita, sai suka sa cikin wannan wallet ɗinta. Sai suka ce mata, "Meye wannan?" Sai ta ce ita ba san ko meye ne. To ana ne cikin wannan magana kawai, akwai na san wani abu da suka shaka mata ko kuwa iyaka, sai ta ga hankalinta ya kawo. To da bakin nan kawai iyaka sai bata san ma inda take ba. Su jami'an tsaron sun taya su, su kuma waɗanga wanda aka sa aikin sun riga sun cira da ita.
Kenan dai ana zargi ne aka yi cewa da an dai kansu da kalar kayan jami'an tsaro. Amma
Abin da ta faɗa na ba zargi na aka yi ba, haka ta faɗa da bakinta. Ita ta faɗa da bakinta haka.
To
Idan hankalinta ya dawo lokacin da an kai mata annorai, hankalinta ya dawo, ta ba da wanga bayanin, ba ma tambayar ta aka yi, kuma jami'an tsaro ma ta ba labarin.
To ta haɗi maku a kila ko da ta farko yadda ta ga kanta?
Eh, to gaskiya ba ta faɗa mana ba. Gaskiya iyaka dai ta ce wani ta farko sai ta ga ina take, sama ƙasa take, ba ta sani ba. Iyaka dai sai ta ɗebi daji ta nufato kawai. Allah ya sa ko da ta ɗebo dajin ta taho, Allah ya sa kusan gari na. Wannan manomin ta asko shi ne, ko ba bayani ba komai, shi ke ne hankalinsa ya tashi, sai dai ya mata hannu, Allah ya sa ta tsaya. Bakin nan aka ɗauko ta.
Ya yanayin suturar ta gaira kun ka ganta a yau?
A sutura ta lahiya lau take, na haɗa ma wannan hannun nata ɗai an ka yanka. An kai mata kuma ko shi yanka da sun kai, babu inda za su yi mata allura ne saboda rigar ta ta matsatsa ce. Sai suka yanka hannunta na dama tun daga warcenta har ga damcenta. Sai suka yanke rigar, sai suka Jawo hannun sun kai mata allura, don ta gwada mana inda an kai mata allura, sai dai allura ba san ko wace iri ta ba.
To ku a matsayin ku na jami'an kiwon lafiya, akwai wani kila yunkuri da kun kai na auna kila jinin ta ko kila bai gurɓata da wata guba ba haka?
To wallahi ba sani ba ni dai.
Ni ce ganin cewa ana samun irin mutane da ke cikin irin wannan yanayi, ita kun kai gane cewa Hamdiya Sidi Sharif ce?
Wai ta aka gano ita ce?
Eh.
To ka san abu ce wadda ba a yi shi ɓoye ba, an riga an yaɗa hotunan ta a social media kuma an sanar, kowa na gani. So lokacin da aka zo aka kawo ta, ko da aka kawo ta, mutane suna riƙe da wayoyi suna karanta, ana duba, an ga hotunta a media, an ga hotunta a zahiri. So shine aka yi diba aka ce ana ganin ita ce, bayan kuma ta warwaɗo ta gano in take, kuma ta haɗu cewa ita sunanta Ahmadiyya, kuma ga abubuwan da ke faruwa. So ita ce ta ba da history din cewa lokacin da suka tashi, police ne suka tare su, bayan ta gama cewa ne suka tare ta, sun tare dan kabu kaban, suka ce mashi su tsaya, suna riƙe da wani mashayi nan, suka ce za su yi searching ɗin su, har suka jefa mata wani abu da kulle a jikarta. Suna tambayar ta ce to ita bata san me ba tun da suna saka shi. So ciki ana cikin wannan ɗumin kawai sai suka buga mata kyalle a fuskarta kawai. Daga nan ta ce sai ta kama ganin ana shuyi kawai, daga nan bata san in take ba.
Wurin tana zuba. To ya ce mana a kunna, a ya ce musu su kunna mana wuta ga hannuwa.
Ban gane wuta ba, wace irin wuta?
Wuta irin kamar roba irin wagga ta jarka. Suka yayyanka ta sai su sa mata leda. Ka san in ta kama tana irin madaran nan, to ita ce suke ɗiga mana wurin tana zuba.
Sai ku tara hannuwan ku?
Eh, dole ne ai. Ko ka tara Hannu guda ne suke wa hakan.
Hannu guda. Yanzu kai wannan abun Duro roba ce?
Wuta ce kawai. Eh, wutar roba ce suke ɗiga min. Nan an na fara jin sauƙi ne.
To yatsan ka dama haka baka da yatsa guda ne ko?
A'a, yatsuna da ka ga wanga hannu lahiya lau haka na wanga yake.
Ya ne?
Wanda wanga yake lahiya lau haka.
Matso da shi na haka.
Ka ga wanda wanga yake haka. To lalle tabbas shi ma wanga haka yake lahiya lau. Azaba ce ta sa yayi haka.
Ya kille yatsan?
Ya kille, ina ji ina gani wallahi.
To wuta liƙa maka ita sun ka ta yi har hannu ya kille ko komi?
Tabbas zuba ma suka yi ga hannu hakan ga, suna zuba ma in ka jaye ga mai sanda nan bayan ka yana bugu. Dole ka batta nan sai ta gama bakin yankin wanda sun ka yanko, in ta ƙare sai su koma su zauna, dama bakin kwatamci ne suka yankowa.
To kwana nawa sun kai maku haka?
Yanzu dai nan so da sadda sun kai mana kwana guda na sun kai mana wanga.
Yi guda ne sun kai?
Eh, yi guda ne sun kai mana hakan ga.
Kuma ga hannu ɗaya suka zuba?
Ga hannu guda na suka zuba. Shi ko hannun guda yana can ɗaure da shi da ƙahuwa da kaca. To shi ko gudan kaga sun riga sun ƙone shi, bai wani amfanin komi.
To hannun sai ya kama da wuta, kama ya da wuta ko menene yi?
Robot ce in ta zuba wurin za a yi kumburi har ya tsutsa ma in ka gana wanga kogon tsutsa ce aka yi ta hisan min wurin. Sai an cika irin yar tasan nan ta wankin abin ganin asibiti, sai an cika ta har sau uku sai a je a zuba. Nan lokacin da na zo nan gaba ɗaya ma ba ka cewa ni mutum ne. In tafiya ta can yan mutu.
Ban gane ya mutu ba. Azaba ta samu da Kamar ya, wace azaba?
Azaba ta sa mutu. Tsakanin bugu da kuna wutar da suka yi mana.
Me yasa sun haƙona muku wuta?
Akan an kai kuɗi da shi dai kilan dai informant da ya ba da mu son yayi a kashe mu gaba ɗaya, tunda harkar informer ce ta bindiga da na gani tsakani da Allah can wurin, in dai ba gare su ba ban taɓa ganin ta ba ko ga hukuma.
To gami suka ɗauka bindigogin?
Wasu na ɗauka ga mashin, wasu suna rataya kuma. Sannan akwai wata wadda ka kewayo musu ko tabzaha ce suka yi da ita. Mun kai kwana 15 wurin su.
Ba ci ba sha ko
Ba ci ba sha, ba ci ba sha, nan ci babu shi gaskiya wurin.
To me kuka ci kun karayu?
Kawai haka nan na dai Allah ya taimake mu.
Kwana 15 sai
Kwana 15 ruwa ɗaya ne suka ɗan taimaka mana da su muna Eh, to dan saboda kaga su in sun tashi unhwani da su, mace ko ta so ko bata so ba, ko da ƙarfi suna yi mata.
suka raba maza da mata.
Shi yasa suka raba maza da mata daban in sun zo can wajen su.
To kuma suna amfani da matan ne?
Suna yin amfani da su sosai.
Ya an kai kun ka sani ku da ba wuri?
Eh, to ne gudan sun kashe shi.
Bayan kahin nuwan ga abin ya faru sun ka
Eh, wata sanda ce suka yi mai nan da suka yi mai ita, shikenan Ya faɗi. Da zai rasuwa, amma sai da ya roƙe mu gafara, ce don Allah duk abin da mun kai tare da shi, in mun ga kuskure ne mu yahe mashi. Mu ma muka roƙe shi gafara, in ya ga kuskuren mu ya yahe mana. Shikenan, Allah an shi abi ne.
Nan gaban ku?
Nan gaban mu.
To yana ɗaure sun kamar bugun?
Eh, yana muna ɗaure wuri guda da shi hakan ga.
Wani laifi ya masu?
Ba laihin da ya musu. Kawai dai an dace da ƙarin kwana ne.
Kuma shi ma an biya kuɗin fansa dai?
Gaba ɗaya aka kai kuɗin fansan mu, amma duk da haka nan ba su sake mu ba wannan lokacin sai da sun haka shi.
To ya an kai waɗau ya an kai kun a gawa ta, an kai da gawa ta?
Gawa ta su suka zo suka ɗauke ta, shi wannan babban nasu, da daddare suka zo suka ɗauke ta, ba mu san inda ya yi da ita ba.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Me cikakken sunanka?
Ibrahim Sama'ila.
A shekarunka nawa?
To za su kai 45.
Ga hannunka nan kamar ya zama wani gundululu haka, me ya faru?
Wallahi aikin ɓarayin daji ne suka ɗauke mu muna aiki.
Wani aiki?
Aikin katako.
A ina?
A can jihar Isa.
Kina a Sokoto, ƙaramar hukumar mulkin Isa.
Eh. Eh.
A cikin daji sun ka ɗauke ku?
Eh, nan gaba da gari ba, bakin gari ne suka ɗauke mu suka yi cikin daji da mu. Da muka zo sai suka ɗaure mana idanu. Bayan sun ɗaure mana idanu sai suka ɗauko kaca suka sa mana ga ƙafafuwa. Sai suka ɗauko suka kira waya suka ce ma 'yan uwanmu ga muna a zuwa amshe mu. Da su kuma 'yan uwan lokacin ka san abubuwa da suke gari ya riga ya tarwatsa, hankali ba kwance ba, kuma wani bai da kuɗi haka nan lokacin. Nan dai haka nan an kai ta hahaɗa kuɗi, a sai da wagga gona na, a sai da wagga gona na, aka ba su 1,500,000. Bayan haka nan kuma suka ƙyale mu kusan sati guda ba su sake mu ba.
Tun yaushe sun haka ku?
To ina ganin tun lokacin kamin azumi ya shigo.
Sun haka ku?
Sun haka mu.
A da kun ka je wurin su, kusa gari sun ka aje ko kuma cikin daji sun haka?
Gaskiya Cikin daji ne sosai. Sannan ni ina fatan duk wanda dai an musulmi, ina mai fatan gada Allah ya kai shi wannan wuri, don mugun wuri ne tsakani da Allah.
Mugun wuri ba, wurin kila cikin ruwa ne ko kuma ga hili sun ka aje ku ko
Ga hili ne sun ka aje mu, ba ci ba sha.
Ban gane ba ci ba sha ba.
Babu abinci ba, babu shi gobe.
Kwanan ku nawa?
To mun kai kwana 15 wurin su.
Ba ci ba sha ko
Ba ci ba sha, ba ci ba sha, nan ci babu shi gaskiya wurin.
To me kuka ci kun kana yi?
Kawai haka nan na dai Allah ya taimake mu.
Kwana 15 sai
Kwana 15 ruwa ɗaya ne suka ɗan taimaka mana da su muna sha. Amma nan abinci babu shi.
A to ƙarƙashin wata bishiya ne sun ka aje ko kuma ƙarƙashin wani dutse?
Eh, ƙarƙashin bishiya ne, irin wannan geza wadda ake ce ma geza. To ƙarƙashin ta ne suka aje mu.
Irin sun surkukin daji ne?
Eh, surkukin daji ne wanda dai zamanto akwai duwatsu amma ba su kai mu cikin duwatsun ba. Sai suka wani cikin geza da mu. Suka ɗaure mu nan gindin ice, in rana ta yi sai mu ɗan ja ƙahon mu da gindin mu sai mu koma ga yuna. Dan kuma yuna ta abin gama zuwa dare nan dai na muka kwana nan muka ini inda wannan iccen.
Kimanin a kuno sun haka ma?
To mu lokacin da sun haka mu, mu uku sun haka mu, amma mun isko mutum bakwai can wurin.
Duk maza ko kuma har da mata?
Akwai maza akwai mata, don mata wurin su daban, wurin maza daban.
Don me suka raba maza da mata?
Eh to don saboda kaga su in sun tashi unhwani da su, mace ko ta so ko bata so ba, ko da ƙarfi suna yi mata. Shi yasa suka raba maza da mata daban in sun zo can wajen su.
To kuma suna amfani da matan ne?
Suna yin amfani da su sosai.
Ya an kai kun ka sani ku da ba wuri?
Eh to kana ji in suna wannan ƙwallo suna faɗin ita bata saba ba, ka ku ga ta nan ne za ka gane cewa suna amfani da su. Duk ka ji mace na cewa ita bata saba ba, ita bata saba ba, ana bugunta, kaga ana son a yi amfani da ita ne kenan. Lalle tabbas haka ne.
To har da su ma matan ba su wasu abinci?
Gaskiya su mata gwargwado suna ba su abinci, don su ba ɗaure su suka yi ba. Sai dai su bar su nan don dafa musu abinci, su wasu wasu suna ci. Amma maza, dangin maza ba su ba su abinci. Sai dai su ba su ruwa su sha.
Ruwa ɗaya suka ba?
Ruwa ne ɗaya suka ba maza suna sha.
To magana kila abun cutarwa irin haka, wasu dabbobi ko ƙwari fa?
Gaskiya dabbobi irin haka nan kamar kare hakan ga karen daji Shi ɗaya ne maka jin kuka ne don ba su matsa kusa gare su, don wurin dai kamar dai irin wani wurin yaƙi ne an kaje, don sun shirya da kayan aiki tsakani da Allah.
Kamar mi da mi kuwa?
Bindigogi irin waɗannan, ni wata bindiga ma ban taɓa ganin ta ba in ba gare su ba. Domin Allah, wata bindiga da na gani tsakani da Allah can wurin, in dai ba gare su ba, ban taɓa ganin ta ba ko ga hukuma.
To ga mi suka ɗauka bindigogin?
Wasu na ɗauka ga mashin, wasu suna rataya kuma. Sannan akwai wata wadda ka kewayo musu, ko tabzaha ce suka yi da ita, to suna da irinta wadda suka kahewa ga ƙasa. Sannan da akwai wata mai irin kundu ɗin nan, ita ma akwai ta wurinsu.
Wurinsu.
Tabbas.
To ruhe maku idanu sun kai da
Eh, kyalle suka sa sai su ruhe idanu.
Dare da rana.
Eh, dare da rana kana nan kamar makaho. Haka nan suke yi.
Duk kwanakin da kun kai?
Duk kwanakin da mun kai.
To ko da kun ka zo a wurin da suke, su iyalin su nan suke ko kuma?
Iyalin su ba tare da iyalin su suke ba. Lallai su ɗaya ne a nasu gehe daban, amma dan iyali ba su tare da iyali nan wurin.
To nan inda kuka kwana nan suka kwana?
Nau'i akwai waɗanda suka bari hakon mu, za a ban mutum huɗu hako. In ka motsa ko da da hitsari za ka yi, sai su ce su halbe ka. Dole sai in ka tambaye su ga abin da haka ji, in sun ga dama su kwance ka ka te kai, in ba su gani ba su ce ka yi shi na inda kake.
To kuma akwai wanda ya taɓa kashi ko fitsari na inda kuke?
Eh, nan dai ka gane ni, ni kashi dai abban taɓa yi ba, amma dan hitsari don na inda nake nan naka yi ne. Nan har su da kansu ma sai da sun kai mamakin wai ni a an kai tun da na taho ban yi kashi ba, sai na ce musu to me na ci wanda nake kashi? Ka ji da mun kai da su.
Ka ce ba su ba ku abinci, shin a kila abinci wannan kila nau'in shinkafa ko masara ko gero ko dawa shi abba ka ci ba, ko suna
A'a, abinci dai irin wangare ko shinkafa ko tuwon dawa ko kanzona ba su ba namiji shi. Amma ruwa in kan roƙi ruwa ka ce kiza haka ji sanadiyar yunwa ta haita ranka. Ta ci, ta ci, ta ci, ta haita ranka, ba ka majinta sai dai ita kisa. In ka ɗan sha sai ka ji jikinka ya ɗan dawo, sai ka samu wuri ka kwanta.
Ko irin haka 'ya'yan itace ba su kawo?
Ina, babu su wurin.
Ko kalan wani kala?
Ko kaiwa ce babu ta wurin.
Wadda za su ba ko su?
Babu ta.
Subhanallah. To su me suka ci?
To a su suna dafa abinci son ransu su ci, kuna gani suna dafa.
To su matan fa?
Su matan suna yan musu su can.
Su ci su.
Su su ci.
To ya an kai maganar a kila koko su dabar da sun haka ma ku. Dabar wace ce?
Dabar can yamma take, dabar Halilu Kacalla.
A lokacin an kashe shi?
Eh, lokacin ai yaran shi na nan. Ana ce mai wani wanda ya anshe shi ana ce mai Cumu. To daba te ne.
Eh, daba ta ce haka.
Awo, ana ce mai Cumu.
To shi Cumu din kun taɓa gani ne ko kuma dai?
Ba mu taɓa gani ne ba, yaran ne kawai muka gani. In sun ruwa sun haƙari sai su kira su ta waya a tura mai mashin ya kai musu, ya kai mana ruwa wurin.
A kace yara.
Eh.
Yara ne ƙanana ko kuma?
Eh, to su akwai waɗanda a ƙanana, akwai waɗanda a manya.
Kamar manya 'yan shekara?
Kamar su manya irin waren mu hakan ga, su in an ka kira su za su turo ƙanana sai su zaka su kama waɗannan masu hakon ruwa, sai su rinka ba mu muna sha.
Kamar masu hakon ku kamar 'yan shekaru nawa nawa ne?
Eh, za su kai irin shekara 15 hakan ga zuwa 17.
Kuma riƙe da manyan bindigogi?
Riƙe da manyan bindigogi.
Ya magana sallah ko kuma kila?
Gaskiya sallah sai dai in ka Allah ya ma mahita ka hito sannan ka yi ta.
To su suna sallah?
Gaskiya ba su cika yinta ba.
To kuma suna faɗi cewa su musulmai ne lahiya?
Tun da na zo ban taɓa ganin sallar su ba, ka ku gaban cewa suna yin ta.
To suna magana sallah ko kuma kila wani abu na addini?
Gaskiya ba su yi.
Magana karatu fa?
Gaskiya ba su yi ne.
To kila kun taɓa zanna akwai wani labari da su a?
Eh, to labari guda ne lokacin da aka kai kuɗin fansan mu, don ba su magana da kai in ba kuɗi aka kai ba. Sannan ne suka ce mana wai yanzu su ƴan uwanmu me suka nihi, yanzu ga an kawo kuɗi kuma ba a sake mu ba. Ko kuna suna sa ran mashina za a kai musu. Ne ce to yanzu a adda sauran kuɗin mashin, an sai da gonaki, an sai da mi. To yanzu akwai sauran ragowar sayan kuɗin mashin. Sai suka ce to bari su kunna mana wuta nan ga hannu.
Kafin mu kai ga magana na kunna wuta ga hannu. A su waɗannan kuɗaɗe da aka kawo masu, kalar abincin da suka ci, Shin abinci ne irin wanda 'yan gari ke ci mai daɗi irin haka, shinkafa?
Shinkafa ce irin wannan mai hoton shaho ɗin nan. Irin ta ce aka kai musu buhuhuwa. Lalle tabbas ita ce aka kai musu.
Irin da magi da gishiri.
Da magi da gishiri da mai duk gaba ɗaya ana kai musu wurin, ni ban san me kai shi ba, amma tabbas haka suka dafa shi su ci.
Su ci.
Amma ku ba su ba ku gaskiya.
Gaba ɗaya. To irin magana duka ko kuma yi mutum wani wulaƙanci?
In don kashi suna ba da kashi tsakani da Allah.
Me ke sa su bugi mutum?
Yanzu kamar yanzu sun ɗaure ka ko ɗauri ya kama ka nan ga ƙafa, ka ce don Allah don Annabi a tausaya a sassauta ma, sai su to da sanda, sai an ya bugunka, sai an ya bugunka, kaga dole ka yi kuka.
A yawanci kai sun taɓa bugunka?
Ƙwarai ku.
Me ka masu kai?
Ba abun da ne musu, da ɗaya na ce su sassauta min ɗauri, don Allah don Annabi su sassauta min ɗauri. Sai suka ce na ma rena wa mutane na aka ce don Allah don Annabi a sassauta ɗauri. To ban matso ba sai suka ɗauko sanda suka ta buguna, suka ta buguna.
Kuma ƙila ka isa haihuwarsu.
Tabbas wanda dai kan ya bugan gaskiya na isa haihuwa te. Wanda dai sun kasa ko dai ya hake mu yana gana mana wannan alkani, tsakani da Allah na haihe shi.
A to ya maganar kila akwai wanda shiga cikin wani yanayi bayan kama ku da an kai?
Eh, akwai wanda ya shiga wani yanayi tunda abokin tafiya ta can ya mutu.
Ban gane ya mutu ba. Azaba ta samu da Kamar ya, wace azaba?
Azaba ta sa mutu. Tsakanin bugu da kuna wutar da suka yi mana.
Me yasa sun haƙona muku wuta?
Akan an kai kuɗi da shi dai kilan dai informant da ya ba da mu son yayi a kashe mu gaba ɗaya, tunda harkar informer ce. Shi yasa da an ka kai kuɗi kusan satin mu guda su faɗa mana an kai kuɗi kuma su sake mu ba su sake mu ba. Ya suka ce sai dan nan daga cikin yaran guda mai ƙaiƙan ɗumi sai ce min ai an daɗe da kawo kuɗin fansan mu. Amma yanzu manyan su ba su san wanda suka nuhi da mu ba. Shin sun suka yi su kashe mu ko dai a'a. Muna hira sai muka ji kukan mashin ɗine ta yi. Sai muka zauna, shi ya koma wurin zama ne, mu kuma muka zauna na inda muke. Sai to ya ce mana a kunna, ya ce musu su kunna mana wuta ga hannuwa.
Ban gane wuta ba, wace irin wuta?
Wuta irin kamar roba irin wagga ta jarka. Suka yayyanka ta sai su sa mata leda. Ka san in ta kama tana irin madaran nan, to ita ce suke ɗiga mana wurin tana zuba.
Sai ku tara hannuwanku?
Eh, dole ne ai. Ko ka tara Hannu guda ne suke wa hakan.
Hannu guda? Yanzu kai wannan abun Duro roba ce.
Wuta ce kawai. Eh, wutar roba ce suke ɗiga min. Na hannu fara jin sauƙi ne.
To yatsan ka dama haka baka da yatsa guda ne?
A'a, yatsuna da ka ga wanga hannu lahiya lau haka na wanga yake.
Ya ne?
Wanda wanga yake lahiya lau haka.
Matso da shi na haka.
Ka ga wanda wanga yake haka. To lalle tabbas shi ma wanga haka yake lahiya lau. Azaba ce ta sa yayi haka.
Ya ƙille yatsan?
Ya ƙille, ina ji ina gani wallahi.
To wuta liƙa maka ita sun ka ta yi har hannu ya ƙille ko kuma?
Tabbas zuba ma suka yi ga hannu hakan ga, suna zuba ma in ka jaye ga mai sanda nan bayan ka yana bugu. Dole ka batta nan sai ta gama bakin yankin wanda sun ka yanko, in ta ƙare sai su koma su zauna, dama bakin kwatamci ne suka yankowa.
To kwana nawa sun kai maku haka?
Yanzu dai nan so da sadda sun kai mana kwana guda na sun kai mana wanga.
Yi guda ne sun kai?
Eh, yi guda ne sun kai mana hakan ga.
Kuma ga hannu ɗaya suka zuba?
Ga hannu guda na suka zuba. Shi ko hannun guda yana can ɗaure da shi da ƙahuwa da kaca. To shi ko gudan kaga sun riga sun ƙone shi, bai wani amfanin komi.
To hannun sai ya kama da wuta, kama ya da wuta ko menene yi?
Roba ce in ta zuba wurin za a yi kumburi har ya tsutsa ma in ka gana wanga kogon tsutsa ce aka yi ta hissan min wurin. Sai an cika irin yar tasan nan ta wankin abin gan asibiti, sai an cika ta har sau uku sai a je a zubar. Nan lokacin da na zo nan gaba ɗaya ma ba ka cewa ni mutum ne.
Inna lillahi.
Wallahi tallahi.
To shi ɗan uwanka fa?
Shi ɗan uwana Shi ma haka sun kai mai.
haka sun ka mai? Ga hannu guda ko?
Ga hannu guda sun kai mai shi ma.
To shi yanzu yana ina?
Shi gudan yanzu yana can abu ga Bena. Dama ɗan Bena ne na Allah haɗa mu.
Ku uku ne ka ce?
Mu uku ne, gudan sun kashe shi.
Bayan kahin nuwan ga abin ya faru sun ka?
Eh, wata sanda ce suka yi mai nan. Da suka yi mai ita, shikenan ya faɗi. Da zai rasu amma sai da ya roƙe mu gafara, ce don Allah duk abin da mun kai tare da shi in mun ga kuskure ne mu yahe mashi. Mu ma muka roƙe shi gafara, in ya ga kuskuren mu yahe mana. Shikenan Allah an shi abi ne.
Nan gaban ku?
Nan gaban mu.
To yana ɗaure sun ka mai bugun?
Eh, yana muna ɗaure wuri guda da shi hakan ga.
Wani laifi ya masu?
Ba laihin da ya musu. Kawai dai An dace da ƙarin kwana ne.
Kuma shi ma an biya kuɗin fansa dai?
Gaba ɗaya aka kai kuɗin fansan mu, amma duk da haka nan ba su sake mu ba wannan lokacin sai da sun haka kashe shi.
To ya an kai waɗau ya an kai kun a gawa ta an kai da gawa ta yi?
Gawa ta su suka zo suka ɗauke ta, shi wannan babban nasu da daddare suka zo suka ɗauke ta, ba mu san inda ya da ita ba. Ya ta sun kai gari sun haka suka ce a ruhe ko dai Allah dai adda sani, amma dai da nan sun ɗauke ta da nan inda muke.
Babban nasu ya buge shi ko kuma?
A cikin waɗannan yaran da aka bari hako su suka buge shi.
Me ya mai kace?
Kawai dai ina jin baƙin ciki ne na ɗaya buge shi.
Kuma yaro ne?
Yaro ne.
To shi babban nasu da zubi masa faɗa wani cewa?
Da ya zo bai masa faɗa ba, iyaka da sun ka zo ya ce a an kai wannan ya mutu, sai suka ce hitsarin shi ya sha.
Fitsari ne?
Eh, wai hitsarin shi ya sha don su kare kansu ga shi babban nasu. Sai suka ce mana ko ba haka an kai ba, mu kuma kaga ba mu ce a'a ba haka ba ne, tunda yan muna gudun in sun ka ta su shi babban yadda ta mu ma su kashe mu, sai mun ka ce i tabbas tsari ne ya sha.
To dama idan mutum sha tsari ne mutuwa ya kai?
Gaskiya bai mutuwa, tunda in kana ganin ko farauta aka ta aka ji kisa wani ma na iya ya sha tsarin shi kamin a cimma ruwa. To dai sun dai buge shi ne don ɗaya su kare kansu suka ce tsari ya sha.
Kuma bai masu laihin komi ba?
Bai musu laihin komi ba.
A su waɗannan mutane shin a adduna ne ko kuma waɗanne makamai a gare su wanda suka tsaron ku da su?
Gaskiya bindigogi ne gare su.
AK-47?
Eh.
To ya magana shan kayan maye?
Akwai shi, suna da shi gaskiya. Turaman ne, menene duk suna da shi. Har wiwi irin na wannan wanda suka ce me suka ce mata sukan suka ce mata ko holan. Ya kika za su ce a 5,000 take. Irin ta ce suke sha. Da turaman, eh. Da turaman irin wannan sace-sace ɗin nan.
To in sun sha shi ganin kuka sun shiga ta cikin hayacin
Da ran da sun ka sha shi nan mu ba mu da zama lahiya. Sai sun ba mu kashi sannan suka kwanta.
Su ma sai su kwanta nan kusa gari.
Eh. In kai ya tari sai su wa bindiga haka kaka kaka. Wallahi yanzu muna halbe ku, dole ka yi shiru. Komi haka jin abu ya dame ka.
Baka ga sun halbe wanda daga cikin ku ba?
Gaskiya ba su halba ba, amma dai suna mana barazana halbi da ka motsa su ce za su halbe ka.
A to ya magana wata rashin lahiya kila bayan kama ku?
Eh to rashin lahiya ko ka je ta ai dole ka hankura sai ran da Allah ya mamaye ta, in kuma Allah ya sa kwanan ka can suke son haƙare shi kenan. In kuma Allah ya mamaye ta an ka hakkar da kai ka gani sai ka to ka yi jinya gida.
A yawanci waɗannan mutane wanda ke garkuwa da mutane wasu suna cewa waɗanne irin ƙabila ce?
Gaskiya yawancinsu da Fulani ne.
Babu Hausa ko guda?
Gaskiya ni dai tun zuwan mu ban ga Bahaushe ba, duk Fulani ne, duk azabar da aka ba mu su ne.
To yawanci za ka ga in sun kama mutum sun ga Bahillace ne suna ɗan sassauta mai. Ku sun sai sassauta masu daga cikin hilayen da suna?
Gaskiya mu ba su sassauta mana ba, don mu gaba ɗaya ma nuna sun kai kashe mu za su yi gaba ɗaya.
To akwai wanda babba Bahillace cikin ku wanda aka kama din?
Gaskiya babu Bahillace cikin mu. Duk Hausawa ne.
To kila wani bi zaka ji suna labarai cewa kila gwamnati ce ta sa su, ko in ce gwamnati ce ta suna so su yi sulhu da ita amma ba ta yadda, ko kuma kila wani abubuwa da shahi harkar gwamnati. Ka ji sun yi wani magana kai?
Eh to maganar da suka yi mana dai irin wannan akai ta yan banga ce kawai suka yi mana. Suka ce yan uwanmu yan banga suka zuwa suna kashe yan uwansu waɗanda ba su ji ba su gani ba. Don haka su ma an sun haka mu Hausa waɗanda ba su ji ba su gani ba kashe su suka yi. Bakin maganar da muka yi da su haka kenan ta ɓangaren tsaro.
A su Abu Dabar.
Eh.
A suna da mata wurin?
Gaskiya mata sai dai in sun kamo su.
Irin mata na aure haka?
Gaskiya ba su da su, sai dai in sun kamo na cikin ƙauyuka hakan ga sun kato da sunan su gana musu alkani. Amma matan su ni dai ban gane su ba wurin nan.
To wurin tahiyar ku haka ba ku wuce wasu dabbobi ba kila na barayi ko wani abu haka?
Gaskiya ba mu wuce ba, bakin wannan tahiyar da mun kai sun ka ɗauke mu sai wannan dabar tasu.
To ya magana kila shawagi na jami'an tsaro ko ta sama ko wani abu haka?
Eh to sama ɗin nan dai muna da yajin jirgi na wucewa. Amma dai magana jami'an tsaro na nan ƙasa ba mu gane su ba har mun ka bar wurin nan. Amma shi jirgi lokacin duk kullum sai ya gitta. In sun ka ji kuka ne sai su ruga su ɓoye cikin sabara hakan ga ko geza. Sai ya wuce sannan su hito.
To kana jin suna maganganu irin ƙarfin makaman da a gare su?
Gaskiya suna yi, tunda su suna cewa ma yanzu su duk kowace hukuma ce ba su tsoronta. Tabbas suna irin wannan maganganun in sun ka sha waɗannan ƙwayoyin nasu. Suna irin wannan magana.
A kai ɗaya sun kai ma wannan abu ko kuwa tare da abokin da kuke tare shi?
Tare da abokin da muke tare da shi, shi ma sun yi mai haka.
Yadda ka gane ni haka.
Shi yanzu ya hannu ne yake?
To shi yanzu hannu ne ina da wani bi muna waya da shi, ya ce mai ya dan fara samun sauƙi, amma shi farcen shi bai kace ba yanda nauyi haka.
Yanzu har harcen ka killewa yi?
Kille ya yi gaba ɗaya kana gani.
Tun can ko kuma sai da ka zo nan gida?
Tun dai sai da na zo nan gida, amma tun can ta nake da shi yana janjalan bu hakan ga.
To dama duk wanda za su saka sai sun mai haka ko kuma ya?
Eh, tabbas in dai ba a sauran kai musu kuɗi ba haka suka yi, wasu ma kashe su suka yi can.
Amma dai gaban kowa da sun haka shi?
Gaban mu akwai wanda sun haka shi, tun da ni kaga abokin doka ta sun kashe shi gabana.
Eh, baya ga shi ya?
Baya ga shi ban ga wanda sun hako mu kashe ba.
To su mutanen da kun ka zo ta kun ka escorin, a kun riga su barin wurin ko kuma?
Eh, mun riga su barin wurin, dan nan muka bar su.
Subhanallah. To su wani yanayi kun ka bar su?
Lalle nan muka bar su. Gaskiya suna cikin yanayin mugun hali wurin nan, domin Allah.
To su irin ba su aza masu wata ba ne ko kuwa?
Sun aza musu. Bayan sun aza musu sun kace tunda har ba su da yan uwa da an sake mu su kashe su za su yi. To mu can mun ka baro su, sun kashe su ba su kashe su ba, yan uwansu sun kai musu kuɗi ba su kai ba, mun sani ba.
Subhanallah.
Wallahi.
A baya ga wannan hannun naka, ko akwai wuri inda sun ka ji maka miki da wani abu haka?
Eh, sai nan ga tsafa.
Duk wannan tambunan da nake gani kawon ka tambunan ne?
Eh, na ɗauri ne da kaca da kwaɗo suka sa. Su sa kaca irin wannan ta mashin su ɗaure su lauye, sai su kawo kwaɗo su abin su kulle.
To yanzu ga alama ma ko yanzu kwanan ka nawa kace da baro wurin su?
Gaskiya yanzu na kai wata 2 yanzu baro wurin.
Amma kuma ga har yanzu da hannunka sai hankali.
Ga shi har yanzu jinya na kai ban warke. Wallahi.
To yanzu ya kaka rayuwa?
To ya nika rayuwa yanzu haka nan na naka hankura, tun da zaune dai na nake, wani aiki duk dai yanzu ban iya yi ne gaskiya.
Da aikin me haka kace?
Da aikin sana'a katako nake nan wurin yan katako.
Ok, kenan idan an samu dai katako haka sai a kira ku ko yin wani da.
Eh. Eh, mai bakin mai da sauransu mu ɗauka mu kai cikin gari.
Subhanallah.
Wallahi.
Tun zai aka rayuwa?
To yanzu dai zaune na dai nake kawai. Da neman taimako ga Allah.
Kuma ga mata, mata nawa gare ka?
Gaskiya mata guda ce garin Ɗabe.
Kuma kila duk ƙananan ne.
Eh, gaskiya uku ƙanana ne, biyu manya, don na aurar da guda, yanzu guda ita ce na kasan aurar da ita.
Yanzu idan wannan hannu ya warke naka, ai ba magana ya yankan katako.
Gaskiya sai dai sana'a na same ta.
Subhanallah.
Wallahi.
To Allah sauƙi.
Amin amin.
Wannan saƙo ne zuwa ga ɗan masussuka. Ya ce yana tambaya akan wani abu da ya ɗore mai kai, to ga ni mai ɓaro ta, insha Allahu rabbi zan bashi amsa. Amma bari in barku da abin da yake faɗa ku ji insha Allah.
Ga aya an shafe ta. Kai saurara ka ji. Akwai abin da kaina ya daure da Allah nake so a warware mishi. Na kasa ganewa, na yi na yi. Shi yasa nace kai sai na zo wajen tafsiri ni bayani. Ko Allah zai sa a warware mani abin ya shiga man Alaramma. Hadisin nan da muka kawo ran nan na cikin wanda Raddul Azhani Abubakar ya kawo shi. Yawa, shi wannan hadisin cewa ya makabartan Makka da Madina su ranar kiyama tattara su za a yi gabaki ɗaya sai a zazzage shi cikin gidan aljanna babu hisabi. To kuma iyayen manzon Allah a Makka suka mutu. Suna wannan makabarta. To ya aka yi an ce iyayen manzon Allah kun ce wuta za su, kuma ga hadisi ya ce makabartan Makka da Madina za a ɗauke ta ne a zazzage cikin gidan aljanna? Shi ne na hana hadisan na rasa yadda zan yi. Na ce kai sai na zo wa'azin yi tambaya. Wai abin yake? A warware man Allah.
Akwai alama tambaya.
Ga dai hadisin nan wanda ya magana ya ce makabartan Makka da Madina Hajun wal Baqi, aka ce makabartan nan ta Makka da Madina to su daga su za a yi a zazzage su, su ne yu'khadhu bi atrafihima wa yunsirani fil janna wa huma makabarta Makka wal Madina. Makabartan Makka da Madina aka ce daga su za a yi a zazzage. To kuma gashi lokacin da aka kawo hadisin da manzon Allah ya je makabarta an ce lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al Makka, a bata da marifa, Makkata kawai. Ya yi suna ne alabi. To lokacin da manzon Allah aka ce ya je Makka, ya je gindin makabarta ta mahaifiyar shi, wai ta ƙoƙarin ya nema mata gafara, sai aka saukar da aya aka ce kul ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Ga kuma mahaifin shi su ma suka ce wata yake, amma kuma a Makka suka rasu. Tun daga yanan sun faɗa a hadisi. To kuma su an ce yan wuta ne, amma kuma ga hadisi ya ce makabartan Makka da Madina zazzage su za a yi cikin gidan aljanna. To a duniya wannan abin shine aure man.
Saboda haka shi yasa ai zaka ji mutane suna cewa Allah ya kai mu Makka mu mutu can. A da Allah ga ka roki wannan abu. A Makka akwai yan wuta, a Madina akwai yan wuta, akwai kuma yan aljanna, akwai yan wuta. Saboda haka aiki ne ke tsiratar da mutum ko a Makka ko a Madina. In ka je aiki hajji, ƙoƙari ka dawo. Yawwa, ko ka mutu can ya bincike aikin ka. Ina fata an gane. Saboda haka da Allah ni dai wannan tambaya ina so a warware mani yadda abin yake. Na yi tambaya ga ta nan na jefa ta. Ya Allah, ina neman amsa wani abu a fahimtar da ni in gane. Duka kuma hadisai ne ga sunan guda biyu. Wannan hadisin shi ya ci iyayen annabi na wuta, shi kuma wannan hadisin sai ya ce makabartan Makka da Madina su daga su za a yi ranar kiyama a zazzage su cikin gidan aljanna. Kuma manzon Allah na iyayen shi Makka suke. Wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum an wa aydiyahum ankum bi badani makkata. Wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum, sai aka ce bi badani makkata, a Makka ne. Allah ma bari mu gangara wani masu kiran waya.
Wannan tambaya ta shiga.
To masussuka, ga amsarka. Ga amsarka da kake ƙoƙarin wutar da hankalin jahilai. To da farko wannan hadisi da ka karanto shi hadisi ne ma wanda bai da asali, hadisi ne maudu'i. Idan ka duba Imam Shaukani ya yi bayani akan hadisin nan ba ingantacce ba ne. Sannan ainihin Alhafizu Ibn Hajar shi shuye ma akan hadisin, bai magana akan hadisin ba saboda rashin ingancin hadisin. Sannan idan ka duba Zamakhshari shi ma ya yi bayani akan wannan hadisi. Sannan alƙari shi ma ya yi bayani akan wannan hadisi, abin da yake cewa ma la yu'rafu lahu asalun, shi wannan hadisi ba shi da asali. Amsa ta farko da zan baka kenan, shi wannan hadisin ba shi da asali. Domin an mai tambaya sai ya ce falam naqif ala hadha hadisi fi shay'in min kutubis sunna. Wannan hadisi da masu suka kawo babu shi a cikin littafan sunna. Yace babu shi a cikin littafan addinin musulunci na sunna, ma'ana wanda suka tabbatar da ingancin shi. Sai ya ce wa zahiru annahu la asala lahu, zahiri wannan hadisin ma ba shi da asali. Wani hadisi ya da shi dan masussuka ma bai karanta shi daidai ba, cewa yayi alhajunu wal baqi'a yi ukazu. To ba yi ukazu ba ne, tunda tasniya ne sai dai ya zama yi ukhazani. An gane ko? Shi sai dai ya zama haka, yi ukhazani. An gane ko? Haka hadisin yake, alhajunu wal baqi'a yu'khazani bi atrafihima. Amma da ya zo sai ce yu'kazu, to ba yu'kazu ba ne, saboda tasniya ne, dole ya zama tunda an ce alhajunu wal baqi'a hadisin sai aka ce yu'khazani bi atrafihima, za a kama ɓangare da ɓangaren su. An gane ko? Wa yunsarani fil janna, sai a watsa su a cikin aljanna. Wa huma makabarata Makka wal Madina, su ne makabartan Makka da Madina. To wannan hadisin ba hadisi ba ne ingantacce in ji malaman hadisi. Don ba masu suka ya ɗauko ya karanta yana neman ya ƙara nashi da wani abu don ya wutar da hankalin mutane. Malaman hadisi, babu wani malamin hadisi da ya inganta wannan hadisin. Shi kawai mutum in ya mutu aikin alkhairinsa shi zai tabbatar da shi ga aljanna, aikin sharri shi zai tabbatar da shi ga wuta. To bari mu tabbatar da masussuka cewa hadisin da ya zo ya karanta ya ci karo da tarihi, kuma hadisin da ya karanta ba ingantacce ba ne. A shi baban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ita maman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai inda aka binne ta qaryatun baina Makkata wal Madina, wani gari ne da tsakanin Makka da ake kira shi Abuwa, da ake kira shi menene Abuwa. Shi yasa ɗayan hadisin nan da ainihin masu suka ke nema ya kasa hujja da shi, shi ma hadisin malamai sun yi maganganu a kansa na cewa manzala sallallahu alaihi wasallam nazala ila al-hajuri ka'iban hazina, annabi ya sauka wannan makabarta ta Hajun yana mai cikin damuwa da ɓacin rai. Fa aqama bihi ma sha'a rabbuhu, ya zauna a wurin abin da Allah ya so jalla wa ala, summa raja'a masruran, sannan manzo Allah ya dawo yana cikin farin ciki. Fa qultu ya rasulullah, sai na ce ya annabin Allah, injina na Aisha kenan, nazalta ila al-hajuni ka'iban hazina, ka sauka Hajuni kana mai damuwa, kana mai cikin bakin ciki. Fa aqamta bihi ma sha Allah, ka tsaya a cikin abin da Allah ya so, summa raja'ta masarura, sannan ka dawo kana cikin farin ciki. Fa qala, sai ya ce sa'altu rabbi azza wa jalla fa ahyali ummi, na roki Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu mahaifiyata, fa amanat bi, ta imani da ni, summa raddaha, sannan ya maida ita. To akwai wanda suke ganin cewa shi wannan ita mamar manzo Allah ma ba a cikin wannan makabartar da kai ka karanta take ba, ita tana qaryatun baina Makkata wal Madina, a Abuwa'u, a nan kabarin ta yake, wannan kabarin nata kuma ita kaɗai aka birne a wannan kabarin. Akwai masu ganin haka, wanda in ka malaman sira abin da suka kawo kenan. To shine za mu gaya maka Ba shi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a wannan makabartan da kace a nan iyayen annabi suke ba, a nan aka binne shi. Bari mu gaya maka inda aka binne iyayen manzon Allah. Amma sai ga inda aka binne iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga littafin da nake karanta maka, kaga shi inda aka binne iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dufina walidu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi darin Nabiga. Shi manzon Allah a cikin gida ma aka binne shi. Kai, baban manzon Allah ba a cikin makabartar da ka faɗa ba ne. Wani ya tabbatar da tataccen makaryaci ne kai. Shi baban manzon Allah ba a makabartan Baqi'a aka binne shi ba, ba a makabartan Alhajun aka binne shi ba. An binne baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a gidan Nabiga. A gidan menene? Da Nabiga fi Yasriba, a Yasriba. An gane ko? Waqad tuwfi Abdullahi, haqiqa Abdullahi yayi wafati. An gane ko? Tuwaffa Abdullahi, Abdullahi yayi wafati bin Abdul Muttalib, huwa raji'un min tijaratin lahu, yana dawowa daga ainihin kasuwanci, min Sham, daga Sham. Wa kana maridan, ya kasance a mara lafiya a wannan lokacin. An fahimta ko? Da ya rasu sai wa kana tariquhum asna al-auda min Yasriba, daga yana hanyar dawowa daga Yasriba a nan ya rasu, sai aka birne shi a cikin gidan Nabiga. To wannan ya tabbatar da ƙaryan masussuka cewa wai a iyayen annabi suna wannan makabarta ko ta Baqi'a ko ta makabarta. To ba mahaifiyar manzon Allah ba ta Baqi'a, sannan mahaifiyar manzon Allah ba ta Hajun, sannan mahaifin manzon Allah baya Baqi'a, sannan mahaifin manzon Allah baya Hajun. Abinda tarihi ya tabbatar mana, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an birne shi ne a gidan Nabiga. Ita kuma mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kuma an birne ta ne qaryatun baina Makkah wal Madina, Abuwa, wani gari da ake kira tsakanin menene, Makka da Madina. Aminatu bintu Wahab bin Abdul Muttalib az-Zuhuriyya al-Qurayshiyya hiya ummun nabi, ita ce maman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bin Muhammad bin Abdul Muttalib. Mata anha zawjuha Abdullahi bin Muttalib wan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma yazalu janina. Tun manzo Allah bai wuce kamar a ce yana ɗan ƙarami, dan ba za mu siffata annabi da tayi ba. An ce janin a larabci shine tayi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kamun a gama halittansa a cikin mahaifiyarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi wa fati fi baɗani a cikin cikin mahaifiyarsa. Wa tuwaffiyat na wa sana, ita mahaifiyar manzo Allah ta rasu tana shekara 47. Shine shekarun mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ta shekara hijira na da shekara 577 mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ina ta mutu? A ina aka birne ta? Dufinat bil abwa'i, an birne ta ne a Abwa'u. Wa hiya mawdu'un baina Makkah wal Madina al munawwara, wuri ne tsakanin Makka da Madina. To kaga yanzu a shekariya kake masussuka da ka zo ka ce wai ai iyayen annabi, wai wannan makabarta ta Baqi'a da makabartan Hajun, ai hadisi ya ce za a ɗebe su ne a ainihin tura su a cikin aljanna gabaki duka 'yan aljanna ne, sannan kuma an ce iyayen annabi na wuta. To iyayen annabi ba a nan aka binne su ba. Maman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana al-Abwa'u, qaryatun baina Makkah wal Madina. Shi ko baban manzo Allah an binne shi a cikin gida ne ma na Nabiga a Yasriba. Wannan shi ne. To saboda haka tunda kanka ya kulle, yanzu ga ni ne Barota, na zo na baka karatu masussuka. Eh, wannan hadisin da kake magana, hadisin ainihin wani hadisin na maganin kabarin makabartar Baqi'a da makabartar Hajun, hadisi ne ma maudu'i la asala lahu. In ka isa ka kawo wani littafi ingantacce na sunna wanda aka inganta wannan hadisi, aka ce hadisin nan ingantacce ne, ko ka kawo mana malami guda ɗaya na sunna wanda ya inganta wannan hadisi, aka ce wannan hadisin ingantacce ne. Hazali wannan hadisin ma maudu'un la asala lahu, hadisi ne wanda bai da asali. Kuma daman shi manzo Allah ya tabbatar da za a mai ƙarya, za a iya samun maganganu, za a iya samun maganganu da ba nashi ba. To idan aka kawo maganganu wanda ba na manzo Allah ba, malamai suna gane wannan hadisin ba na manzo Allah ba, sai su hadisi maudu'i ne. Idan aka kawo magana kuma ta manzon Allah ce, za ga daman ta dace da mutuncin manzo Allah, sai ce wannan magana ta manzon Allah ce. To saboda haka masu suka muna tare da kai, wallahi duk abin da ka fito kai dan kai wasa da kwakwalwar mutane, wallahi sai mun zo mun yi maganin ka. In Allah ya so yadda, sai mun zo mun nuna wa mutane jahilcin ka, sai mun zo mun nuna wa mutane rashin sanin addinin ka. Da saboda ga.